Yarda da Alƙur'ani, kuma mun yarda da hadisai. Sannan hadisai mafi inganci mu Ahlus Sunna a wurinmu Bukhari, sannan Muslim. Don haka in za mu ko hujja, muna cewa Allah ya ce kuma Annabi ya ce a hadisin da Bukhari, Muslim ya ruwaito. Amma masussuka, kaico masussuka, Allah ya shirya da kai, Allah ya gane da kai, manema fata alkhairi. Masussuka, kwakwalwarka ta birge, kwakwalwarka ta yi isfiya. Abin ban mamaki, abin bakin ciki, abin takaici, masussuka, jami'an tsaron Najeriya sun kira ka, ana zargin ka akan tashin hankali. Ka tabbatar musu kai ba ɗan tashin hankali haka ba, ko ɓacin ka an kai kan mabiyan ka su rama. Ka kyauta nan, gaskiya haka ake so ga malami. Malami kai ga ɗan tanzo ma ɗan tada hankali. A Zakzaky da ya bai ci riba ba, ko ya ci riba? Iza mabiya ne ya ce sojojin Najeriya mata na, ya ce ba da aka gamu da mata da maza wa ƙara ya zo ga samarinmu an ka zube su gaban zabu da titi. Allah ya isa, lahira akwai hisabi. Kayi wa da aka yi musu suka, amma inda kake da matsala kuma ka tsaya kai nazari da kai da mabiyanka. Ka ce Qur'ani da ya kai da shi, ka ce baka yarda da Bukhari da Muslim ba, ka ce aqida kake nan, amma ka yarda da dokar Najeriya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmin duniya, tsakaninku da Allah, da yadda da Bukhari da Muslim da yadda da dokar Najeriya, wahi muhimmanci ga musulmi? Masussuka, na ma uzuri, sadda kaka maganar nan baka sani wakila hankalinka ya doku, muna bibiyar kawa. Kace baka yadda da Bukhari Muslim ba, amma ka yadda da dokar Najeriya, ma'ana constitution Najeriya ya yadda da shi, amma Buhari Muslim wa bai yadda ba. Yanzu kuma biya don Allah, inda kuna da ilimi, ba biyar jahilci tunna masussuka bai waɗi ba, bai waɗi ba. To mu mun yi yadda da Bukhari Muslim bisa ga dokar Najeriya. Wannan shi ne yake mu karatu na yau zai ta yi ɓangarori da dama, amma fa asalinsa matsalar hajji, dawowa daga aikin hajji, amma komi na iya shiga yau a cikin nan. To mu mun yarda da Bukhari Muslim 100% bisa ga dokar Najeriya. Dokar Najeriya muna biyar ta dole ne, don wani wuri ba ta da kyau, kuma ko su masu dokar sun san wani wuri sai an yi gyara, ba ta da kyau. Akwai musu wannan cikin Najeriya? Wala duk da shugaban kasa akwai inda ya garin wata doka sai an yi gyaran ta. Gwamnoni ma haka, ko ba haka ba? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Fa alaihi, wajibi na gare an ya kuma ya tsayi bi ta'alimihin, da karantar da iyali ne. Kun ji inda mun ka samu matsala fa. Mu musulmin arewacin Najeriya, raunin mu wurin karantar da iyalanmu. Kana aure da mace shekara 10, amma wallahi ba ta iya Fatiha ba, amma ta iya hiƙa rogo, ta iya dahuwar doya, ta iya farfesu. Akwai matsala ko babu? Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Duniya duk mataka ta iya, komi ta iya na duniya, amma haila bata san kai ba, jinin biki bata san kai ba. Akwai aiki gare ka wallahi. Wa ta'dibihim, da ya musu ladabi, ka ba matarka ladabi, in ba ta ladabi ba ta ladabi. Mafi yawan 'yan matanmu yanzu, in ba waɗanda islamiyya ba, za ka iske in dai masu talla gana bisa titi da kasuwa, za ka iske duk miji ya ɓace ta sai ta ɓace su 10. Akwai ladabi? Ai kai miji ba daga ɓaci matarka ba ko? To amma tun da ka ɓata ita, mi abu da ta yi hankuri. To amma in kai mata guda ta nema 10. Ai in ka ɓaci matarka ba kai ƙoƙari ba. Allah ya shiryar da mu. Kama amara bi zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai da annabi ya ba da umarni, au kama kana ya amuru bi zalika, ko da manzo Allah yana ba da umarni, fudan ladina Yafiduna ilayhi, in annabi yayi baki, kadibi ma abin nan hadisin Malik ibn Huwairithi, in annabi yayi baki ya ga sun dan daɗe nan makaranta sai ya ce, kuna da iyali? In sun ga jawo sai ya ce, ku koma wurin iyalinku, ku bar tahiya, ku bar iyalinku ga iska, ba daidai na ba wallahi. Baka san kaza na kwan iska ba? Ko kaza ba ta kwan iska? To baka tsoron matarka ta yi ma kwan iska? Na ga wanda kiyo na dariya. Allah ya tsare mu da kwakwan iska. Allah ya shirya da mu. An yarji'u, annabi ya ce ku koma, su koma ila ahlihim, ga iyalansu, fa yu'allimuhum, su sanar da su, wa yu'adibunhum, su musu ladabi. Wal ihsanu mas'ulun an ahlihi yawm al-qiyamah. Kai, wallahi rana wal insanu, mutum, mas'ulun, za a tambaye shi an ahli, daga iyalin, yawm al-qiyamah, ranar al-qiyama. Kowan mu sai Allah ya tsaye sai ya zauna da mata ta, ya zauna da ɗaya ne, kowan mu sai Allah ya tambaye shi. La'anna Allah ta'ala, domin Allah madauki, wallahu ya jibinta mai alaihim gare su, wa dahu ya bashi wilayata walitaka, ma'ana jibinta al'amarin su. Huwa mas'ulun, za a tambaye shi an zalika da haka yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wa yadullu li hadha qawluhu ta'ala, yana nuna wannan magana Allah: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Ya ku masu imani, kowa ya ƙoƙari ya kare kai ne. Kana jin wasu gwamnonin jihohi suna cewa talaka su kare kansu. Ku gwamnonin Najeriya 'yan arewa kuna cewa talaka su kare kansu da mi? Wanda yunwa ciki ne ɗaya ta isai. Eh, da mi zai kare kai ne? Bindiga nawa take? Don Allah, bindiga babu ta miliyan 1, babu ta 800. To talakan da bai da ko 10,000 kana cewa ya kare kai ne daga ɗan washin daji. Ɗan washin daji yana ɗauke da bindiga 100,000, 300,000, 400,000. Talaka bai da ko ebbe ko kanga bai sai ko ada bai sai. Ka ce ya kare kai ne, kai ya kamata ka kare shi ba. Wannan magana a kuskure ta. Gwamnati ta ce wai talakawa su kare kansu da mi nasu? Bindiga gare su. Nawa bindiga take? Wallahi nauyi na ku kare kanku, Allah zai tambaya. Kun ga duk waɗanda da aka kashewa, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Kowane gwamna, duk wanda an hagalbi, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ku tahi tsakani da Allah, ku iyakayinku. Allah bai ka muku da abin da ya ƙarfin ku. Mu iyaka mu gaya mu gaskiya, wallahi duk gwamnan da ya saka ci ga tsaro aka kashe mai talaka, wallahi shi Allah zai wa azaba ranar alkiyama da shi da ƴan hoshin nan. Ya za a yi talakan da bai ima kai ne ba ya ima bindiga saboda Allah? Eh, ya za a yi talaka su kare kansu don Allah? Wannan magana ba daidai bace, ba ha magana kware bace. Kai mai mulki, kai an ka azama kare talakawan. In ka ce talakawa su kare kansu, to ya an aika kuɗi da Abuja, ka bari talakawa su raba abinsu, kaka koma sa hannunka, ko ba gaskiya ba? Tunda don Allah kuɗi nawa na? Ba na talakawa na ba? To tunda ka ce su kare kansu, to Allah bari su rabe kuɗinsu, tunda nasu na. Wannan magana ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah, ku yi iyakayinku. Abinda ba ku iya, Allah bai kan muku akai ne. Mu masu wa'azi iyakan mu kan kowa mu faɗi gaskiya. Mu mun sauke nauyin mu wallahi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Don haka Allah ya ce ka kare kanka da na iyalinka. Gwamna, ka kare kanka da talakawanka. Shugaban ƙasa, ka kare kanka da talakawanka. Wallahi aya gana magana akan ku. Kai mai gida, ka kare kanka da matanka da ɗiyanka daga ina? Wallahi daga shiga wuta. Domin ku sani, wallahi ba'da hadhil haya la budda an taji'a hayatun jadida. Wallahi bayan wagga rayuwa sai sabuwar rayuwa ta taho. Akwai sabuwar rayuwa. Kai da ganin ko mutu a faka shi makabarta, ko mutu a faka shi makabarta, ko mahaukaciya ka tara kara da raga tana da manufa da su.
Bale Allah ya ce thumma amatahu fa aqbarahu, sannan Allah ya kashe shi yasa an kai mai kabari. Ka san Allah yana da manuwa da mu wallahi. Akwai ran da za a tashe mu, ran da kai mai mulki baka da wando, baka da takuwa, baka da riga, baka da rawani, babu dan sanda, babu soja, wanda talakan ka ya tashi haka zaka tashi. Sannan Allah ya ce limanil mulkul yawma, wake yawa wa'adda mulki. Wallahi ko doni ton bai cewa kala. Ka san Fir'auna ya ce wa hadhihi al-misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Wallahi ranar alkiyama ba mai wannan magana. Wa alimu anna al-haqqa lillahi wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Makamashin wannan wutar, wa quduha an-nasu wal hijara. Allah yana kunna wuta tai da mutane arna, kafurai, makiya Allah, munafikai da duwatsuna. Amma ba kowane dutse aka jewa wa ranar alkiyama wuta ba. Dutsen Hajarul Aswad bai koma wuta shi da sauran duwatsuna, je kai karatu za ka gani. Amma faqarana Allah ta'ala, Allah ya gama al-ahla iyali bi nafsin da kai. Fakama anna al-insana, kamar mutum mas'ulun za a tambaye shi an nafsi da kai ne. Yajibu alaina da magari an yi Harisa yi kudayi kullu hirsin, kowannan kudayi ala ma yanfa abin da ka amfaninta, wa innahu mas'ulan an ahlihi kadhalika. Wallahi za a tambaye shi iyalinsa kamar haka. Yajibu alaina da magari an yi Harisa yi kudayi kullu hirsin, dukkan kudayi ala an yajliba lahum ma yanfa'un, ya jawo musu abin da ka amfanin iyalinsa, wa ya dafa ya ture anhum gabarin su bi qadri ma yastati'u, ma gwargwadon abin da duka ka ya. Wallahi duk abin da ka san zai cutar da matanka ko ɗiyanka ka kare. A sai don Allah ba ga wanda ka za ka kare ɗiyanka ba. In ta ga shahu bai cuta ma ɗiyanta, ƙaƙa ta kai kiransu ta kai kuskus sai su sheko, sai ta buɗe kaka sai ta ruhe. Kaza ta hika hankali ɗan adam. Wala malam mutule yanzu kaza ta yi shi hankali. Kaza ta kare ɗiyanta daga miyagun ɗaya, su shaho su shirwa, amma kai ka saki ɗiyarka da ɗanka ga mutanen banza, wani shi mai luwaɗi, wani shi zina da ita. Ina ka ga hankali? Manzo Allah ya ce ƙarshen zamani za a yi mutane masu halin dabba. To kai yanzu kaza ma ta hika hankali don ta kare ɗiyanta. Kaiwa ka bibi bala'i da artabu da aka yi da kaza da shaho. Shaho ya kawo ma ɗiyanta hari, ta kai mai hari, a yi kare bini birjin wataran ma har ta horce mai ijiya. Amma kai ɗiyanka ga iska kowa tare ya kai. Na rance da Allah cikinmu wani bai ko san da ɗaya ne sun kai ne ba. Wani ce mai wai ɗaya ta kwana 3 bai san inda take ba. Ɗaya ta wai ɗaya uku kwana 3, to kwana 3 ba a yi mata ciki ba da Allah sannan in ta maɗaɗata. Allah ya shirya da mu. Ya jama'a, wannan kaso ya ƙare. Abin da ya sa malaye wannan babe, saboda wani in zai na Makka zai ban mata ne cikin tagayyara da ɗaya ne cikin wahala da yunwa. Allah wani ma ko da yake zuwa Makka mata tana biya ti bashi. Abin da an ga ce in za kana aikin haji ka biya bashi sannan ka tai, don kila baka dawowa. To sha dalili ake so ka kula da ɗiyanka, wa ka bar ma ɗiyanka, wa zai waƙa ma gidanka. Lalle babban mai tsaro Allah, amma akwai wakilai waɗanda aka sawa, sai Allah ya taimaki wakilai nan, sai Allah ya tsare ma ɗiyanka da matanka. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abu na gaba ya jama'a, daga cikin fa'idodin aikin haji, ma ya kata saboda insanu min al-ilmi an-nafi'. Duk mutum ya ta aikin haji in dai yana da hankali, wallahi yana samu ilimi, zai samu ci gaba da ƙari. Watan shi aikin haji makaranta ce. Za ka ga wanda ya hika, za ka ga wanda ka hiya, za ka ga wanda kuke lebur guda. Alladhi yasma'u, ilimin da yake ji fi muhadarati nan, ka san shi masallacin Allah nan Makka, ka san jami'a ce. Masallacin manzon Allah jami'a ne.
Za ka iske wani malami ya yi group, an yaɓe shi farare da baƙaƙe, yana karanta da tajawidi, wani tafsiri, wani ƙur'ani, wani hadisi, wani wa'azi. Idan ka tai Masjidun Nabi, akwai Malam Suleiman Ruhaili. Asalinsa ba Balarabe ba ne, amma in ka gani kana cewa Balarabe ne. Bihillaci ne, irin hillani nan masu ƙirar Larabawa. Allah ya ƙaddare shi mutafannini ne, yana da fannoni daban-daban, yana karɓa tambayoyi bayan darasi. Za ka samu ƙaruwa kamar mai Minhaji Muslim, Abakar Jazairi. In ka zauna hilka za ka samu ƙaruwa. Cikinmu mutum nawa ka kula da haka cikin alhazanmu? Sai dai zaman hira, zaman ɗumin banza, bugun waya. Wanda ya ta aikin hajji Mina, kadibin 'yan mata kawaya. Don Allah banda lalaci. Sannan da mazaunin ilimi fi Masjidil Haram, cikin masallaci mai alhurma, a cikin hemomi fi Mina, nan Mina wa Arfa da Arfa, za ka haɗu da malami wayayye masanin aikin haji, yana karantar da mutane wanda ake aikin haji, wanda kai ko da ka baro gida baka sani ba. Ina sa irin su Giro, Allah shi mai rahama, da ɗana shi ma da bi shi, irin su Gadon Ƙaya, dafta yana behe mahe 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 ma wadda Giro dukai, yana faɗakar da alhazai ibadat. Irin sauran malaman da Allah horewa, ba yanci abin da yanci makwance ba. A za akwai malamin za a biya mu gujera, a bashi guzuri saboda Allah don ya karantar da al'umma ta sai shi kwanci ne. Iyaka ta cin shinkafa, kaza da AC. Kowa aiki ne ka lalacewa lai babu ruwa ne shi. Duk malamin da gwamnati ta biya mu kujera don kula da alhazai yadda ya kwanci ne, wale maci amana na. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa kadhalika min asari, haka yana daga alama asari, alama aikin haji, an yazdada al-insanu ma'rifata ahwal al-alam al-islami. Daga cikin fa'ida aikin haji, wallahi malam, mutum zai ƙara ilimi a cikin halittun duniya. Kaga halitta kala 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 kala. Mun sauka Madina, saboda ta jirgi mun ka dura Madina. Wurin inda za a hituwa daga hilin jirgi, sai mu shiga mota zuwa ainihin hotel. Sai na ga wata halitta, na ga wani ɗan adam. Malam, dole wallahi sai da ni tsaya. Ai ba ni ɗaya ba, kewaye shi an kai za abin kallo. Babu abin da Allah bai bashi ba, da girma da tsawo. Malam, kowa kai sai ka tsaya ka dubi ɗan mutumin nan. Wai ko mutum na ko dai mala'ika na ya rikide ko aljanni. Ga kyau na kowane ɓangare. Kakkatte Makka kihi rijiya, wurin ƙarin ilimi ne, jami'a ce, jami'o'i ne. Za a ga halittun Allah daban-daban, kaga wanda kai ya, kaga wanda ya hika. In mutum ya te Saudiya aikin hajji ya dawo, ya gama kallowa. Kallo sai dai a gwada ma na lahira. Saboda duba duniya ta Allah ya haɗa ma nan, komi ka gani. Duba duniya ta gaba ɗai, da wuya a yi aikin hajji a duniya a samu ƙasar da babu wanda ya taho ko mutum guda na, da wuya. An haɗa ma duniya wuri guda. Wa idza wufiqa lishaqsi, idan aka datar da mutum siqatan, watan Allah ya sa ka dace da malami wayayye, masanin fiqh, masanin furu'a, ga Qur'ani ga hadisi, ya san abu ga dalili ga hujja, to wallahi laƙe mai, Laƙe mai ka karbu da shi, laƙe mai ka samu fa'ida. Wa kadhalika min asari, akwai daga alamun haji, garsul mahabbati fi qulubil mu'minin ba'dhum ala ba'd. Allah yana sa soyayya cikin zukatan mu'minai, sashen su da sashi. Shine sa haɗo aikin haji ba amincewa da ita abada. Kaga mutum ɗan shekara 80 duniya zai ce ai da shi mun kai aikin haji, bai mancewa. Za a samu soyayya don zumunci. Mun yi haji, muka zauna hema guda, mu'amala guda, jiwa shaidan tare da ɗiya ne da iyali ne. Da wasu mutanen Gombe wanda sai abin ya koma zumunci, da wasu mutanen Sokoto. Ko ina gida shekaran jiya sai da ɗayan su ya bugo min waya, ya ce mala ya gajiya, ni ce alhaji ya gajiya. Akwai wani bawan Allah mai iyali Kano, amma yana zaune Kanji, sai abin ya koma kamar uwa ɗaya uba ɗaya. To aikin hajji yana da wannan, za a gamu da manyan mutane. Muna gamuwa da Shad Malam Kabiru a Malam Sabtu Sunna, ya ce Malam Nusa Jega, ya rungume ni, rungume shi, kaga ya ƙara ni. Aka da gadon ƙaya, ya rungume ni, rungume shi, ya ƙara mi. Aikin hajji yana ba da waɗannan fa'idodi, ka sani a sanka. Akwai wani Malam Yakubu daga Maraɗi, mun je dutse gudu, yana gani ya ruwa gore gudu, Malam Ruza, Malam Ruza, Malam bala, ban san shi ba ne. Yace malam ba kasan ne, amma na san ka. To aikin hajji yana da wannan, yana haɗa danƙon zumunci da soyayya. Fa innaka tara insana, kana ganin mutum fila cikin haji, wa alaihi alamatul huda, yana da alamar shari'a, wa salahi da gyara, fatuhibbu, sai ka so shi, wa taskunu ilaihi wa tu'allifu, sai ka samu natsuwa. Akwai wanda na ƙari faɗakarwa a hema, ya ce wallahi Malam Yunusa ina son ka don Allah, wallahi don Allah kawai nika son ka, ba don wani abu ba. To ake hajji yana da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata mu wannan a cikin Alƙur'ani. Daga cikin fa'idodin hajji, annal insana qad yaktasabu amran madiyan bi iktisabil bitijara wa ghairi. Mutum na neman kuɗi kuma cikin aikin hajji ya halatta kai kasuwanci.
Saboda Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ya ce abin da yasa don mutane su halarci fa'idodi,
manafi'a lahum, babu adadi wa.
Duba, manafi'a ya zo na kira. Wallahi duk amfani ana samu ne cikin aikin haji. A samu lahiya ingantatta, a samu wayewa, a samu ilimi, a samu nera.
Su ambaci sunan Allah
a cikin kwanuka sanannu akan abin da Allah ya azurta su na dabbobi na ni'ima. Wali qauli ta'ala, da inda Allah ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
Duk wanda ya ta aikin haji ko umra, babu laihi ya baɗi riba, in ji Allah. Nemi riba,
in ji Allah.
Nemi lada, nemi aljanna.
Wa kam min insanin, da yawa daga mutum, iktasaba, ya nemi malan dukiya, bi tijarati, kasuwanci, fiyaji, cikin haji ne, shara'an sai wa bai'an da sai suwa. Wa hadha min manafi'in, wannan yana daga fa'idodi allati zakara Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata.
Wa min asar hajji, akwai a gurabun haji, an ya'uda al-insanu nafsuhu ala sabr. Kajiya.
Ni ban taɓa ganin inda mutum ka hankuri ba kuma yana jin bone, yana cin raɗaɗi irin wurin aikin haji. Idan aka kwana Muzdalifa, an ka tashi tahiya ta ƙasa zuwa Mina, a yi jiwa shaidan, a wuce Makka ƙasa. Wallahi wani kore ka kawo wa cine na duk sun kulce, Allah suna jini. Wani ko jiwa bai iya komawa sai ya jinya gida hima. Amma kuma duk da cine ne sun kulce bai wasu ta yawa. Hankuri wurin aikin haji, da mata da maza, ko ka gaji kana son ka zauna, sai ga dattijo ya ki zauna. To kai yaro zauna, tun da ɗan raguwa ake. Ka yi tahiya da baka taɓa yi ba. Ni na ganin aikin haji exercise na na shekara guda, motsa jini na na shekara guda. Ya ga ganin mutum na ƙara lahiya, saboda wanda bai motsa jini ya yi ya motsa. Dama da mai likitoci tahiya tana ƙara lafiyar jiki. Ala khushunati wa ta'ab, mutum kaga ya daure akan ainihin damuwa da wahala.
La siyama idza kana rajulan adiyan min ghairi ulaika alladhina abinan takammala lahumul rafashiya.
Bale ma in akwai mutumin da shi ya saba, ba irin ɗan kuri na ba, ɗan takama, wai shi babban mutum na, ina ruwan aikin haji da babban mutum haji? Wanda kowa bai da wando, kai ma baka da wando, ko shugaban ƙasa bai da wando, balle gwamna. Da kowa yake haka haki, zane na da mayayi, wanda kowa ya taya kai taya, babu wanda za ka yi, babu soja, babu ɗan sanda. Kaga sarki kwance ga ƙasa, babu hadawa. An ba da siffar lahira ga mutanen aikin haji. Da ni tahi Muzdalifa, ni dibi mutane ga su nan sharkat, kowa gaje ya kwana. Sai ni tuna da kwancin makabarta, haka na ake makabarta, kowa wurin kyalle an jera. Wala haka ko Muzdalifa ake, kowa wurin kyalle. Kana rantsuwa da Allah gawawwaki na an ka jera, iyaka ganin ka ɗan adam ne.
Fa innahu yaktasibu bidhalika shay'an kathiran.
Yana samu da haka abubuwa da yawa.
A'ani alladhi yakunu hajjuhu adiyan bi iktisabil khair.
Wanda shi dama aikin haji ne don alheri yake nema. Kaga akwai mai zuwa Makka don ya sako haure a ce mai alhaji. To ba shi ba. Wanda shi haji ne ba batun wai a ce mai alhaji ba, shi ibada ta, gafara ta buɗa, lada ta buɗa. Babu wani riya cikin aikin haji ne, tsakani da Allah ya kai. Ba kwanaki na karatu akan aikin haji ba, wani ya ce wala sai dai su tuba da baya. Ai ko barawo cewa ka tuba zai yi da baya duk ta hetta. Ai ba a cewa abu kaza ba shi as sunna annabi ba. Annabi bai sa haure ba, sahabbai ba sa haure ba, bai ba da umarni a sa haure ba. Kai ma kasa don birgewa kawai. To don an faɗakar da mutane, don mutum wanda ya sani ya yi takan ka ce kai wai ba ka bari. To a nan ba a ganin wani nan na zina ya bari, wani bai swata ya bari. Bello Turji ko shi ya ce ya san abin da ya kai ba daidai na ba, ko shi ya faɗi haka ya bari, bai bari ba, wannan ba ƙarar da mu da komi ba.
Ya jama'a, wannan ɓangaren tunatarwa kenan, sai ɓangaren faɗakarwa kuma, ɓangaren 'yan Shi'a.
Nan yana magana da duk 'yan Shi'a duniya, ba wai na Jega ba. Huɗubar mu ta ran Juma'a, na je wa tambaya cikin 'yan Shi'a, har ila yanzu babu ɗan Shi'a da ya ba amsa. Amma dai ubana ya sha ɓaci kam. Ubana ya sha ɓaci. Kaga babu addini ce ne. Kai ɗan Shi'a, bari a yi ma Hausa, cewa an kai 'yan Shi'a duk garin Jega ba su da masallaci. In kuma akwai masallaci a gwada min, shi ɗaya ni ce.
Akwai batun ɓacin ubana? Akwai batun ce min mugun tsoho? Akwai shi? Babu. To shi na wani ya ba ku amsa ya ce ku kun banye mazana, kun banye makanku zane kasuwa, kun tona makanku asiri, domin ba su ba da amsa ba. Wanda ya magana ya yi mutum 200 da wani abu, amma har yanzu babu wanda ya ba amsa. To bari in faɗakar da ku addinin ku, don abin da ya ƙware ku 'yan Shi'a, wallahi mafi yawan samari mabiyanku ba su karatu. Ni shaida nake, samarin 'yan Shi'a sun kawo min ziyara nan makaranta, ni faɗakar da su, ni lura da gumar Allah, sun kace sun gane. Ƙwaro da sun kawa samari, sun kwaci samari ba karatu. Yaro ko Ahalari bai iya ba, Ƙa'idatul Bagdadi bai iya ba, Ƙur'ani bai sani ba, an nuna mai ɗai Husainiya. To yanzu bari in auna ma, ka auna mugun tsoho da ni da wanda ya ce ma cikin yaƙin da ya kai da Isra'ila, in an kashe shi ya bar muku Husainiya, ya bar muku kabarin Husaini jikan manzon Allah. Tsakanin ku da Allah 'yan Shi'a, in dai kuna son ku gane gaskiya, da kabarin Husaini jikan manzon Allah da kabarin manzon Allah, wai daraja? Ina magana da duk 'yan Shi'a duniya, ni ba wai na je gaba yanzu. Da kabarin manzon Allah da kabarin jikan manzon Allah, wai daraja? To shugaban ku na Iran mai gemen nan dogo fari tas, ka san cikin geme na ni akwai baki ko ba baki? To shi ba baki ko guda. Sai ya ce in ya mutu ya bar muku kabarin Husaini. Shi kabarin manzon Allah ne yayi mai? Ni kai ku ga wannan musiba, jahilci. Malaman ku sun san gaskiya, amma suna da wata mugunyar manufa ƙarƙashi. Sannan mu koma kan masallaci. Manzon Allah da ya, duk amsa da kuka yi babu amsar tambaya ta. Manzon Allah da ya zo Madina, mi ya fara gina?
Masallaci.
Tarihin manzon Allah da ya shigo Madina, babu abin da ya fara in ba masallaci ba. Ko gida bai yi ba, gidan aro yake, masallaci ya fara yi. Me yasa 'yan Shi'a garin Jega ba su da masallaci? Manzon Allah ya gina masallaci. Sannan manzon Allah da ya zo Madina, ai akwai Masjidul Quba, sannan akwai Masjidul Qiblataini, amma duk da akwai su, annabi ya nashi. Kun ce wai abin da ya sa 'yan Shi'a ba su masallaci, ka a raba kan musulmi. Wai abin da ya sa 'yan Izala da 'yan ɗariƙa sun yi masallatai sun raba kan musulmi. Yanzu kai mai ɓacin Abubakar, akwai wanda ya raba musulmi iri ne? Mai ɓacin Umar, akwai wanda ya raba musulmi iri ne? Da ɗan Shi'a yana da masaniya mi annabi yake a kai, wallahi ba a bar ma kabarin Husaini, tunda ba ɗan mahaukaci hake ba. Ga kabarin manzon Allah, mu wallahi kabarin manzon Allah ya hi muna na Husaini, kuma ya hi muna na Hassan. Shi ne za kun ga dai kun ka mai da Karbala wurin ɗawafi, wanda aka ɗawafin ɗakin Allah, aka ɗawafin Karbala, kun kawa Allah kishiya. Ni an nasara ku. To ga wata tambaya ta biyu. Aikin kenan fa, ku kun ka jawo shi. 'Yan Shi'a Jega, ina muku tambaya. Don Allah, 'yan Shi'a Jega suna da makaranta ta Islamiyya guda ta ƙwarai? Wasanta? Eh? 'Yan Izala suna da makaranta Islamiyya ta ƙwarai ko ba su da? 'Yan dariƙa suna da ko ba su da? To a gwada muna Islamiyya ta 'yan Shi'a ta ƙwarai Jega. Makaranta guda ta an ka aza. In Allah ya so, makarantar nan ta yi ƙarhin shekara 30, har yanzu ba a gama ta ba. Har yanzu ba a gama ba. Sannan idan ka tai, ɗalibai nawa a cikinta? Ya za a yi wanda Jamhuriyar Islamiyya ba ta da masallaci ga mabiyanta na ƙwarai, ba ta da makarantai ga mabiyanta na ƙwarai, kuma a ce Jamhuriyar Islamiyya? A'a, Jamhuriyar Islamiyya ko ka so ko ka mutu ɗan Shi'a, Saudiya. Ita ta aba ku ƙauna, inda annabi an ka haihwai, ya tashi ya karantar da addinin ga.
Don kuna 'yan ɗorin ɗogazo kun ka bannan kun ka koma Iraki Karbala, wa in ban da bicewa da lalacewa wa iya barin Makka da Madina ya koma Karbala Iraki? Wanda Imamu Maliki ko da hadisi ya to da Iraki bai amince mai wallahi, domin gidan falsafa ne. To ni ina jawo hankalinku, lokacin ɓaci-ɓaci ya wuce. Lokacin da ka ce wani mugun tsoho, in ka dubi naka shi ma mugu na. To sai kaka don ba mugun tsoho irin wanda ya ce in yan rasu ya ba Husainiya ya ba kabari.
La ilaha illallah.
Wanda shi ya ja zo ce to ya kwakwa ce mutuwa, a annabi ya ce ya ba iyalin gida ne, yana haɗa ga gane jahilin ɗana bai da karatu. Annabi ya ce ni taraktu fikum wa'izaini lan tadillu ma tamassakatum bihima annadiqu was-samit.
Annabi ya faɗa ba ya nusa ba.
Wurin mai da raddin su da martani, wallahi sai ka tausaya musu. Na kiri wani yaro mai ra'ayin Shi'a, nace mai kai ya ce na kana da makarantar ka zuwa, ya ce wallahi bai da ita. To wanda bai zuwa makaranta za a iya san addinin Allah? Kirista na zuwa coci ko bai zuwa? Inda yana da niyya ka zuwa da littahi kaiwa. Don haka kuna fafaraganda da wannan yaƙi, kuna cewa yaƙin musulunci, jamhuriyar musulunci, wala duk ƙarya kuke. Iran tana yaƙi don kare martabar ƙasar ta ba
don musulunci ba.
Na ji wani cewa to ai duk duniya ba ƙasar musulmi da ta kai ma ainihin watan abin na Isra'ila hari. Ai Allah bai ce a kai hari ba sai da ya ce a yi tattali. Ni a riba Iran cikin wannan yaƙi? Wani ya riba ta? Ana kashe miki manyan sojoji, kina kashe ginoni. Yahudawa ba Yahuda ya shirya duk sun kwashe mutanensu, mahi yawa sun ɓoye. Kuna ta roshe gina, shi ya faɗi yadda kuna roshe gina muna roshe muku mutane. Wala haka ya ce, kuna roshe muna gina muna roshe muku mutane. Ina riba? Wallahi hankalinku ya dawo gare ku. Mu ba mu ƙiyayya da ku, mu ba son ku abba mai ba. Abin da ya haɗa mu da ku wallahi ɓacin sahabban manzon Allah. Na ji wannan cewa yana toɗa kun ce yan Shi'a na ɓacin sahabban manzon Allah, ku da kun ce uwayen annabi na wuta.
Ce kai jahilci ko bai ba.
Saboda shi jahili shi ka haɗa biri da mutum sai ya ce duk gudana. Kai malam ta zuwa karatu ka jiya baka yadda ɗan annabi Adamu na wuta ba? Ɗan annabi Adamu bai wuta, nisa ba ka faɗa. Ɗan annabi Nuhu yana ina? Bai wuta, nisa ba ka faɗa. Tahi annabi Ibrahim ba uba ne na ba, ƙanan uba ne na. In ƙanan uba ne na ba jinin annabi Allah na ba, bai wuta. Ka yarda da Abu Lahab ko? Abu Lahab da manzon da uban manzon Allah uwarsu ɗaya uban su ɗaya. Ka yarda Abu Lahab na wuta ko baka yarda ba? Allah ya ce dan wuta na Abu Lahab. Ba jinin manzon Allah na ba? Yana ina? Ina wuta. Duk Yahudawan da ka gani duniya wallahi ɗayan annabi Ibrahim na jikoki ne na suna ina? Kal'ana ɗan gidan annabi Nuhu yana ina? Mata annabi Ludu da annabi Nuhu Wa'ila da Wahila, Wagila da Wagila suna ina? Domin ka ce Wahila, Wagila duk ma'auni guda na, ɗauki sarbiya gani. Wagilai ne, akwai wagila mace wadda ta aure annabin Allah ta tauta, akwai wagila kamar ta. In kuna son ku yi magana a kamu na addini, ku je ku yi karatu. Jahili da ya buɗe baki matsalar karatu ƙara halaka ta zai. Ba haka ba wannan ake magana ba. Abinda ake magana, ɗan Shi'a ba ruwa ne da gina masallaci. Kuma Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Dama mai raya masallaci, mai gina masallaci ya gyara shi wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama, amma ɗan Shi'a bai ginawa.
Sai dai ku gina ya zo ya tada muku da hitina, a yi tanzoma, a yi zanga-zanga. Halan daga zanga-zanga aka zama malami. Manzo Allah zanga-zanga addini ya kahu.
To wallahi wannan fakewa da kun kai da wannan yaƙi,
kuna fafaraganda don ku yaɗa Shi'a, ƙarya kuke yi. In dai akwai malaman sunna, wallahi ƙarya kuke yi. Na ji wani na barazana wai Allah ya ba su sa'a, wallahi duk sai sun ci ubanmu. Haka ya ce. America za ta ci ubanka, ka jira ɗaya gani. Ai Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan. In ta maka zalunci kashi Ahlus sunna, sai Allah ya kawo ma America da ta yi ka zalunci ta haɗe ka. Saddam Hussein ya ja, ina yake? Ai zalunci yan uwa ne ya kashe. Bashar Asad ya ja, ai zalunci Ahlus sunna kakkashe ka gidan yari. Gaddafi ya ja, cewa ya bai yarda da maganar sahabbai ba gaba ɗaya, Qur'ani ɗaya da ta bai yarda da hadisai ba. Shi ma wa mu wallahi ba mu gurin, ba mu son Iran ta faɗi, amma kuma saboda baƙa aniyar ku da baƙan manoko da kun ka bayyana, in ta faɗi kuma sai mu ce wai Allah nisa, domin gurin ka in ka ci nasara ka kashe mu. Ku kun ka rubuta mu a gani, wanda ya rubuta ce yanzu ka nasara sai sun ci ubanmu. Ni ya kanu addini shi ga duk inda Ahlus sunna ka mulki sai ga an zauna lahiya, amma inda duk Shi'a ka mulki sai ga bala'i ina tashi hankali. Shi ne za wani Balarabe dan Iraki ya ce Iran musiba. Wallahi wanda Bayahude in ya samu sa'a ka yana yanke ka, haka dan Shi'a ya samu sa'a yana yanke ka. Don haka kun sani ba ta tsakaninmu da ku wallahi ba yau take ba, ga daddata tun asali. Amma mu ba mu barazanar yanke kowa, ba mu barazanar kashe kowa, amma dai muna ce ma Allah ya ce, Annabi ya ce. Don haka ɗan Shi'a, in dai jamhuriyar musulunci kaka biya, to don Allah ka yi masallaci garin Jega yau naka. Ka san abin da za ba su masallaci ba su warewa. Ka yi masallaci ka zalaji kana ɓacin uban sahabi Abubakar da Umar. Yau ƙasa waƙa zuwa wurinka, ƙasar Shehu Usmanu ta da wurin layin Gwandu. In ka duba sun karantar da sunna, duk inda ka ji suna Abubakar, Umar, Aliyu, ko ba ka sunan ke dai muke ba, matan mu Aisha, Fadima, ba haka muke ba. To dan Shi'a bai sa Fadima ga ɗiya tai, bai sa Aisha ga ɗiya tai, bai sa Hafsa ga ɗiya tai, bai sa ma ɗane Abubakar, bai sa ma ɗane Umar. Cewa a sun kai duk wanda ya sa ma ɗane Umar ko Abubakar babu alheri cikin suna ne. To waga ƙasa ta mutu Shehu Usman da Abdullahi Gwandu, waga ɗan Shi'a na ga bare-bare da kato bara ya bi shi. In ɗan Shi'a ka haihu ga uwarka da ubanka, kawa Allah kai masallacin kanka, kai makarantar kanka, bari ka kana cin ubanmu. A'a, kai in ka haihu ga uwarka ga ubanka, kai masallacin kanka. In ka cika ɗa ka ware yau, wallahi in dai za ka masallaci ɗan Shi'a garin Jega, ka zo wurina yana taimaka ma. Ka ji na rage ma da Allah, in dai za ku ware ku yi masallaci na ku riƙan ku, wallahi ina ba da gudunmawa. Ba don koyi don a gane masallaci yan Shi'a da nawa da Ahlus sunna. Ka gani uban wa ka biyarka. Muna fata wannan musiba Allah shi muna sauƙinta, wannan fitina Allah shi muna sauƙinta. Wannan shine ƙarshen tambihi na na yau. Ina za ta hukunci mu komi na iya shigowa, komi ina iya shigowa da shi wannan matsala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.